Wa rahmatullahi wa barakatu. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada. Alayhi salatullahi ma shukuruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين. ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, ci gaba da karatunmu a jiya mun fara magana a Sura ta 50 cikin Alƙur'ani, kuma mun yi magana akan yadda mutanen Annabi Nuhu da waɗanda ake kiransu ashabul Rassi, wato ragowar mutanen Samudawa da sauran al'ummomi suka ƙaryata, kuma Allah ya nuna shi fa ba gajiyayye ba ne wajen halitta, saboda haka zai iya maida ta. A yau za mu tashi a aya ta 16. Jigon karatunmu na yau shine cikar ikon Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya san abin da kowane mutum yake ɗauke da shi a zuciyar shi tun kafin ma ya faɗa. Kuma ya sanya, saboda adalcin shi, ya sanya mala'iku waɗanda za su ɗauki bayanin abin da ka faɗa ko ka aikata. Allah yana da damar kawai ranar kiyama ya ce iya nan ku ‘yan wuta ne, ba ku yi daidai ba, ku shiga wuta. Amma don ya bayyana adalcinsa sai an yi maka hisabi. Ashe kenan adalci wani abu ne mai mahimmanci, musamman ga wanda yake jagoranci. To Allah ya ce walaƙad khalaqnal insana.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Walaƙad khalaqnal insana, haƙiƙa kuma mun halicci ɗan adam. Nan ana nufin halittan ɗan adam ta gaba ɗaya tun daga farko shine Annabi Adam. Wani lokaci idan Allah ya ce ya halicci ɗan adam, ya halicci mutane, mutum, wato yana nufin Annabi Adam. Wani lokaci kuma yana maganan jinsi. Kaga anan kenan yana maganan jinsin ɗan adam, dukkan ɗan adam Allah ya halicce shi. Amma a can da ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura, suka ce ana nufin Annabi Adamu. To Allah ya halicci ɗan adam, kowane ɗan adam. In dai kai mutum ne, to Allah ya halicce ka. Laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Kuma muna sanin abin da zuciyarsa take wasuwasi, take tattaunawa. Yanzu Duk yanda ka kai da kusantaka da mutum, kusantaka ta wuri ko ta dangantaka bai isa ya faɗi abin da ke cikin zuciyarka ba. Uwa za ta haifi ɗa, amma ba ta san meye a zuciyarsa ba sai ya bayyana. Don haka cikar ilimin Allah shine anan ake magana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, mun san abin da zuciyarsa take kai komo akai. Wa nahnu aqrabu ilaihi, kuma ma ai mu muka fi kusa da shi. Min habalil waridi, wato kenan nan wane irin wane ne yake cewa nahanu? Wata rana an gayyace ni tattaunawa da wasu waɗanda ba musulmai ba akan maganan saɓani da daidaito da ke tsakaninmu. Sai wani daga cikinsu sai ya yi min tambaya, ya ce a cikin Alƙur'ani mukan ga Allah yakan ce wa nahanu, kuma mu and we. To yaya aka yi kuma kuke ƙalubalantan thalusiya, Trinity, tunda Allah ya faɗi nahanu plural ne, jam'i ne, taro ne, ba ɗaya ba ne, kenan ba shi ɗaya ba, tunda ya ce wa nahanu. To nan tashi ba da ansa sai na ce a'a, shi Alƙur'ani in ka ji ya ce nahanu, Allah yana magana ya ce nahanu, wato word of majesty ne, nuna girma ne. Ai ko nan a garinku gwamna yakan ce mun gina hanya ko? Wato amma idan ya zo ga bauta Allah baya kawo wannan. Za ga duk inda ya ce inna nahanu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafiz, inna nahanu nuhyi wa numitu wa ilaina al-masir, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Amma idan zai yi maganar a bautata masa sai ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sai ya kawo maganar a singular, ban halicci mutum ba. Ina fata ana fahimta. To anan da ya ce wa nahanu aqrabu ilaihi, kuma mu muka fi kusanci da shi, wane ne ya fi kusanci da ɗan adam ɗin? Malaman tafsiri wasu suka ce a'a, ana nufin mala'iku, su ne suke cewa mun fi kusa da ɗan adam. Amma mafi yawa sun tafi akan cewa abin da ake nufi Allah Maɗaukakin sarki ya fi kusa da mutum fiye da ku, fiye ma da kaga a wani waje ya ce wa nahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsiruna, mu mun fi kusa da shi amma ba kwa gani ne. Ina fata ana fahimta. Yanzu Allah yana kusa da ni, yana kusa da kai, yana kusa da mu duka. To amma mu din nawa ne? Ba muna da yawa ba? Ka gani ɗaya, alaran ma biyu, in ka dinga kirgawa muna da yawa. Ka gane? To in yana kusa da ni, yana kusa da kai, ba ana nufin kuma ya karkasu ba ne. Au, wannan sai wanda bai isa ba. Kuma ba ana cewa wai yana da wuri ba ne. Kaman manzo Allah ya ce ihfazillaha tajidhu tujahaka, ka kiyaye Allah sai ka same shi gaba gare ka. To ba ana nufin yana gaba gare ka in ka waiwaya baya babu shi ba. Kage wannan gata a gaba gare ni ko? To in na shafa baya fa akwai ta? To ba haka Allah yake ba. Ha? Shi yasa maganar a ina Allah yake, wannan magana ce wacce bai kamata ma ɗan adam ya dinga tattauna ta ba.
Duk abin da za ka kawo na tunaninka, to Allah ya wuce nan. In ko ka ɗauki nassi, to za ka ga nassosin sun ce yana nan a ko'ina. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa wala kamsatin wala adna min zalika.
إلا هو سادسهم إلا هو معهم أينما كانوا.
Sannan kuma za ka ji wasu nassosin sun ce yana sama. To wannan ba contradiction ba ne, ba tufka da warwara ba ne. Amma abin da kuke yi, sai wayannan su ɗauki yana sama, sai su riƙe, sai su ce duk wanda ya ce yana ko ina za a yi rigima. Wayannan kuma su ɗauki yana ko ina, sai su ce duk wanda ya ce yana sama za a yi rigima. Ai ba abin rigima, duk nassosi ne waɗanda kuma ba zai yiwu ka fassar ka yi tawilin ɗaya ka bar ɗaya ba. In ka yi tawilin wannan, to wancan kuma fa. To shi yasa ku yi haƙuri, ku bar maganar rigima akan abin da ya shafi zatin Allah. Kowa sai dai ya yi iya fahimtarsa, domin duk masu fahimta, kamar yadda mai risala ya ce, duk masu tunani ba za su iya gano haƙiƙanin Allah ba. Duk masu kamantawa ba za su iya kamanta haƙiƙanin Allah ba. Amma abin da masu hankali suke yi shine suna kulawa ne da ayoyinsa da alamominsa. Shi ma Allah su ya ce ku kula da su. To, babban abin da nake so ka gane, da Allah ya ce ya fi kusa da wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, mun fi kusa da shi ɗan adam fiye da jugular vein. Akwai wata jijiya a jikin ɗan adam, in aka tsinke ta rayuwa ta ƙare. To wannan jijiyar Allah ya fi ta kusa da kai. Taɓijan. Kaga kenan Allah ya fi hularka kusa da kai. Ga ta dai a kanka, ha? Amma Allah ya fi ta kusa da kai. To za ka iya yin bayani akan wannan? Sai dai kawai ka ce sadaqallahu azim. Wato matsalar theology, wato matsalar ilimi na sanin Allah da yanda yake, matsala ce ta malamai su shiga ɗaki, su shiga library, su buɗe littattafai, su tattauna. Amma ba matsala ce ta loudspeaker a ce wannan ban yadda, wannan ba ta haka ba ce. Ina fata ana fahimta. Sauran al'umma, abin da kuke ake so da ku, yadda basic yaddan ake nema da ku. Ina wata jariya, manzon Allah ya tambaye ta aina Allah, ta ce huwa fi sama. Ya ce yi ta kuha fa innaha mu'mina, ku ƙyale, ku yanta ta, ita mumina ce. Amma wannan hadisin yana nufin idan ka shiga gidanka ka lulluɓe sama, shikenan Allah baya tare da kai. Allah ya sa mu dace. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil waridi. Sai kuma ya ce
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Dan haka ma yalfizu.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب
Atid. Ka gani? Yace idh yatalaqqal mutalaqqiyani, a yayin da masu saduwa guda biyu suke saduwa, mala'iku guda biyu suke saduwa. To a wannan lokaci, anil yamini wa ana shimali, suna nan dama da hagu, ɗaya na dama, ɗaya na hagu. Malamai suka ce kowane mutum an wakilta masa mala'iku biyu, waɗannan masu kula da aiki ne. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna. A tare da ku akwai hafizuna, akwai masu kiyayewa, kiraman masu daraja.
Ka gane? Masu daraja ne. Ya'lamuna ma taf'aluna, suna sanin duk abin da kuka aikatawa. Wannan sani na lokacin da kuka aikata, in kun aikata za su sani, amma kafin ku aikata ba su sani ba. Wannan kama ce ta Allah. To ballantana kuma, ko ba gane ba, wancan alaga ta wala ka sa ko wanda ba faɗan sunan shi, to balle shi. Kaga bayan da za a yi ya san abin da ka aikata ba ka aikata, abin da za ka aikata ba ka riga ka aikata ba. To waɗannan mala'iku, malamai suka ce na dama yana rubuta alheri, in kai alheri sai ya rubuta, na hagu kuma ya rubuta sharri. To amma su biyun waye babba, waye shugaba? Ka san Allah ba zai sanya mutane mala'iku guda biyu haka ku tafi kowa ya a'a, sai a sa ɗaya ya zama shugaba. Kamar yadda in kuna tafiya ko biyu ba a yadda ku zauna ba shugaba ba. Shugabanci abu ne mai muhimmanci. Ai ba mu shiga matsala ba tukun sai da muka zama babu na gaba. To sai aka ce na daman shine shugaba. Don haka kasancewarsa shugaba, da ka aikata alheri sai ya rubuta, ba ruwan shi da ko za ka fasa. Amma shi na hagun, da ka aikata zunubi sai na daman ya ce da ka takar ka rubuta, ba ka sani ba ko zai tuba. Ka fahimta? Wato shi Allah ya buɗe maka duk ƙofofin shiga aljanna ne. Duk hanyar da za a yi ka zama ɗan aljanna, Allah yana buɗa maka ita. Sai dai shaiɗan kuma yana aiki dare da rana, sai ya hana ka tuba, ka yi ba daidai ba, sai kai mursisi, sai ka ce wanda ya ce ka yi ba daidai ma ya yi laifi, ya za a ce ba ka yi daidai ba? Kuma zaman ka lafiya shine ka yi ba daidai ba ka ce kai ba ka yi daidai ba, shine zaman ka lafiya. Domin abin da aka koya wa kakanka kenan. Eh, kai ɗin fa, wai an ce abin da aka koya wa kakanka kenan, ya ce ni kai ɗin. Kakanka Annabi Adamu, lokacin da ya yi ba daidai ba aka fitar da shi daga aljanna, ya rasa yadda zai yi. Damuwar shi yanzu ba ya koma aljannar ba, a'a, ya koma wajen yardar Allah, Allah ya yadda da shi, domin sai da Allah ya yadda da shi ya bashi aljanna. To yanzu da yake ya yi abin da Allah ya kore shi daga aljanna, to yanzu ba magana komawa aljanna ba ce damuwar shi. Mecece damuwar shi? Yaddar Allah. Ya zai yi ya dawo da yaddar Allah? To sai Allah ya buɗa masa ga yanda ake yi. Ko? Fatalaka Adamu min rabbihi. To wacce ce kalimat din? Qala rabbana
ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Ita ce kalmar da aka koya masa, rabbana zalamna anfusana, Allah mun cuci kanmu. Aka ce da shi da matarsa su faɗa haka, su ce Allah mun cuci kanmu, mun yi ba daidai ba, idan baka gafarta mana ba za mu shiga cikin bala'i. Wallahi da za mu ɗauki wannan a ƙasan nan, kowa ya yadda a lokacin da ya yi ba daidai ba, ya ce na yi ba daidai ba, kar ya jira wai sai ranar zaɓe, kar ya jira sai an turo EFCC. Duk wanda ya yi ba daidai ba ya yadda ya yi ba daidai ba, ƙasa ba za ta yi kyau ba. Duk bala'in da yake damun mu ba matsalar ba kenan. Mutum yana yin ba daidai ba kuma wai baya so ma a ce yana yin ba daidai ba. Ƙasashen da kuka ga sun ci gaba da wannan suka ci gaba. Da mutum ya aikata ba daidai ba, to baya jiran wani dogon bayani sai ya sauka. A 'yan watannin nan a Ingila mutum nawa suka sauka? Har prime minister sai da ta sauka. Ko ba haka ba ne? A shekaran jiya jiyan nan ko jiya a Amerika ba a sami irin wannan ba. Mutum ya sauka da sai kuna yadda da cewa Shugabancin al'umma, aiki a hukuma, wakiltan al'umma ne, dole ne kowa ya zama cewa yana yin abin da ya dace. In bai yi ba, zama kana da imani sai ka yadda cewa kai mai laifi ne, kana yin ba daidai ba, ka saba wa Allah. Yaya Allah zai ce wa wanda ya fara halitta da hannunsa, in kana so in yadda da kai sai ka yadda cewa ka yi laifi, kai kuma ka ce wai ba za ka yadda kai mai laifi ba ne, kai ta tsarkake kanka. Wani ma sai ya naɗa kanshi shine mai gano laifin al'umma. Ce to yanzu ai an samu matsala, wane ya ce kaza, gobe kuma wane ya yi kaza, jibi kuma wance ta yi kaza. To sai kun dawo kun nutsu, Allah ka sa mu gane. Saboda haka sai ce ma yalfizu min qawlin, to ratibun idh yatalaqa mutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'idun kuma. To nan sai malamai suka ce akwai magana fa. Ku lura, idh yatalaqqal mutalaqiyani aka ce, yayin da masu saduwa guda nawa? Biyu. Har aka ce maka anil yamini wa anil shimal, ɗaya na dama ɗaya na hagu. To a larabci fa abin da ya kamata a ce mana shine ƙa'ida ne, masu zaune biyu. Sai malamai suka ce a'a, abin da aka yi an yi larabcin ne anan, an yi gwanintar larabci ne. Wato anil yamini ƙa'idun wa anil shimali ƙa'idun, wato akwai ɗaya a zaune a dama ɗaya a hagu. To kai kuma ɗan adam baka zama ai. Ka duba awowinka na rayuwa, awa nawa kake a tafiye, ka je nan ka je can. To in a zaune suke za ka tafi gaban su kenan. Ba haka ake nufi ba. Ma'ana girkakku ne tare da kai, ba inda za ka je ba su, duk inda ka shiga suna tare da kai. An gane? Babu shi. A'a. Ba zan sha wahalar maka kwatance ba na ce maka ga malaria nan. Ai kana jin ta a jikinka, amma kana ganin ta. Shi ma likitan ya zo sai an yi wani gwaje-gwaje. Akwai abubuwan da suka fi ƙarfin idanka. Daga ciki akwai dalilan ɗauke wuta. Sun fi ƙarfin idanka wallahi, duk kallon ka ba ka gane me yasa ake ɗauke mana wuta ba. Waɗanda suke nesa su yi haƙuri, an ɗauke mana wuta. Amma kuna gani kuna ji na nan, za mu ci gaba saboda masu kallon mu. Wato kun gani, kimiyya ba ta cin karo da addini. Cewa kimiyya ba wai tana nufin sai abin da ka gani ne akwai ba. A'a, duk wanda ka ga ya faɗi haka bai fahimci kimiyyar ba. Shi yasa wani malami yake cewa in qala laka qa'ilun innana khuliqna bit-tabi'ati fas'alhu wa qul lahu ma hiya at-tabi'atu, hal at-tabi'atu madda alaha aqlun? Wato yace idan wani ya ce maka ɗabi'a ce ta halicce mu, to ka tambaye shi me ɗabi'a ɗin. In ya ce nature ce ta, to me nature ɗin? Nature wani abu ne, meta ne, abu ne da ake ganin shi. Nature na da hankali. In ya ce maka ba ta da hankali, to ka ce kai mai hankali ne ko dabba ne. In ya ce shi mai hankali ne, to ka tambaye shi nature da ba ta da hankali ita ce ta halicci mai hankali? Faƙidu shay'in la yudihi. Maganar imani da Allah magana ce wacce take tana da zurfin gaske. Muna fata Allah ya ba mu imani. To saboda haka ya ce ma yalfizu min qawlin, Daka ba zai yi furici da wata magana ba, ba abin da za ka faɗa illa ladaihi raqibun, face sai akwai wanda yake mai fako, mai kulawa, invigilator shine raqib, wanda yake fako, yake kulawa, yake sa ido ya ga me zaka aikata. Atidun kuma zaunanne. Shi yasa malaman hadisi suka bayyana hatsarin magana. Wani lokaci zaka faɗi, hadisi ya tabbata cewa wani lokaci mutum zai yi magana ya faɗa abin da yake Allah ya yarda da shi, amma shi bai ɗauka ya yi wani abin kirki ba, amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta masa yadda da shi, ya ce ya yadda da shi saboda wannan. Wani lokaci kuma mutum zai faɗi magana wacce bai ɗauke ta komai ba, amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta masa halaka saboda wannan. Wata rana Ma'azu ɗan Jabal ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan abin da zai kai shi aljanna ko? Ya gaya masa abubuwa, sai ya ce masa kai haka, yayi haka, ya ce kuffa alaika hada, ka kiyayi wannan. Sai Ma'azu ya ce haba ya Rasulallah, awa inna la mu'akhazuna bima talfazu bihi alsinatuna? Ko kuma a wata riwaya wacce ita tafi shahara, bima na takallamu bihi. Yace yanzu za a dinga kama mu responsible, za mu zama accountable, za mu zama mu yi bayani akan abin da muke magana akai. Sai manzo Allah ya ce sakilatka ummuka, ce kai dai babarka ta yi barinka. Ha? Wannan ai mummunar magana ce, haka ne? Amma da wani yaran? Da Hausa ne mummunar magana ko da yarenka, amma a wajen Larabawa su ba komai ba ne a ce sakilatka ummuka, uwarka ta yi asarar aihuwarka, inda haka kake tunani. Amma su a maganar abin da aka faɗa ɗin an ɓoye wani abu ne, wato ina fatan dai ba mahaifiyarka ta yi asarar aihuwarka ba ce, ba mummunar magana ba ce, addu'a ce. An gane cewa ina fata ba babarka ta yi asarar aihuwarka ba ne. Sai ce akwai abin da zai jefa mutane a wuta in sun tashi shiga su afka fiye da maganganun da bakinsu ke yi. Sai malamai suka ce babu abin da yake da hatsari ga ɗan adam a jikinka, babu abin da Allah ya halitta mai hatsari a gare ka kaman harshenka. Ka kiyaye shi. To yaya ake kiyaye harshe? Akwai matakai guda uku da idan ka ɗauke su to ka tsara harshenka. Na ɗaya shine kar ka yadda ka yi magana sai ya zama dole. Ha? Kar ka yi magana sai ya zama dole. Na biyu, duk maganar da za ka faɗa ta zama alheri. Na uku, ka auna wanda kake gaya wa maganar da kuma wanda baya nan a maganar, duk ka auna su. Ka auna shi wanda kake gaya wa me zai fahimta, sannan wanda baya nan in aka je aka gaya masa shi kuma me zai fahimta. To in kana haka za ka kiyaye harshenka. Kuma yau yana daga cikin bala'in da muka shiga a ƙasan nan, mutane suna faɗin abin da suka ga dama, ba mai tambayansu me yasa kuka ce kaza. A wurare da dama na sha muku misali da maganganu da ake yi a ƙasan nan waɗanda suke bai kamata a ce an yi su ba, kuma in a wata ƙasa ne aka yi, wallahi sai mutum ya zo ya yi bayani me yasa ya faɗa.
Bari maka misali wanda ya shafi kowa a Najeriya. Wutar lantarki ba yanzu aka ɗauke mana ita ba? Ba kana jin ƙaran janareto ba? To ba a yi kusan shekara 4 ana cewa 'yan Najeriya an yi kashi 75 na aikin wutan Mambila ba? Ko ba a faɗa ba? An faɗa. To wa aka kama aka ce dan me ya faɗa wa 'yan Najeriya haka, aka ce ya yi laifi? Saboda ƙasa ce wacce kowa zai iya faɗan abin da yake so. Eh, haka ne, ana da 'yancin faɗin albarkacin baki, ƙa'ida ce ta demokradiyya, kowa yana da 'yancin ya faɗi abin da yake so, amma kuma wannan 'yanci yana da iyaka. Iyakarsa ita ce kar ka faɗi abin da zai cutar da al'umma, ka faɗi abin da zai amfanar da al'umma. Kar ka faɗi abin da zai cutar da al'umma, ka faɗi abin da zai amfanar da al'umma. Allah ya sa mu gane. Saboda haka ya ce ma yalfizu min qawlin, baya faɗin wata magana, illa ladaihi raqibun, face a wajen shi akwai mai kulawa, raqibun a atidun, wanda yake kuma zaunanne. Sai kuma ya ce
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
Waja'at sakratul maut bil haqqi, kuma mayan mutuwa, gigin mutuwa zai zo da gaske. Ha? Gigin mutuwa sai ya zo da gaske. Wato bayan duk an tattara duk abin da kake faɗa, an tattara, an ajiye, an rubuce, to kuma sai gigin mutuwa ya zo maka. A lokacin ba daman yin wani abu. Gigin mutuwa wani yanayi ne da ɗan adam yake shiga galibi a yanayin ciwo ko kuma yanayin bazata ko duka biyu. Amma sai ya zamana cewa shamakin da yake idan shi, wanda ya hana shi ganin cewa lokacin mutuwa ya yi, sai a yaye shi, sai ya ga ga mutuwa nan ƙarara, ya ga mala'iku sun zo sun ce kawo ranka. Rai ba wani abu ba ne ‘yan uwa, duk da cewa masana kimiyya, masana akwai wani ilimi da ake kiran shi pathology ko? Ba akwai wannan ilimin ba? Akwai masu aiki a mutuware ko? Wurin ajiye gawa, wani ilimi suke karanta? Ka san ilimin ma yawa ne da shi. Matsalar mu kuma muna so ne mu dinga magana akan ilimi ba akan abin da muke so ba. Akwai ilimi wannan na sanin gawa, meye mutuwa, me yake faruwa idan mutum ya mutu, yaya sassan jikin shi duka ne suka mutu ko akwai saura, akwai wannan ilimin. To ko su ba su iya bayanin menene mutuwa ba. Ina nufin malaman masana kimiyya ba su iya bayanin menene mutuwa ba. Domin Alƙur'ani ya ce wa yas'alunaka
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا
qul wama qalila. Ka gani? Wa yas'alunaka anir ruhi, suna tambayanka akan rai, menene rai? Sai ya ce qulir ruhu min amri rabbi, wannan sanin meye rai yana wajen al'amarin Ubangiji na ne. Ku ba a ba ku wani ilimi ba sai kaɗan. Daka malaman kimiyya suka yi saɓani akan meye mutuwa, wasu su ce rashin aikin zuciya, to wannan theory ɗin ya mutu, an wuce shi. An ce idan mutu, idan na matacce to za a iya kwashe na mai rai.
An samu matsala. Kawai ka zo wucewa ta jikin wata skana kawai a yi formatting ɗin kwakwalwarka. Ka dawo ka zama zero. Duk wani profesancin ka ya ƙare. Ka fahimta? To ashe mutuwa ba wani abu ba ne illa iyaka 'yan uwa a zare soul ɗin ɗan adam. Wato mutum biyu ne ba ɗaya ba ne, kai ɗin nan guda biyu ne, akwai soul akwai flesh ko? Akwai rauhaninka akwai gangar jikinka. To a zare wannan rauhanin a bar gangar jikin, shikenan ka zama babu. To gangar jikin sai a tafi da ita, ita ce za a wa azaba a kabari.
Ruhanin za ta da shi.
Rauhanin sai a tafi da ita, a tafi da shi, shine za a wa abin nan, za a yi wa azaba a kabari, shi za a wa tambayoyi, shine in an je lahira. Daman shi immortal ne, jikin ne mortal, jikinka ne yake mutuwa, amma gangar wannan rauhanin bai mutuwa, sai je ya dawwama a wuta ko a aljanna. Ina fata ana fahimta. To saboda haka sai wannan yanayin za ka gane cewa yanzu za a cire rauhani, za a bar gangar jiki a duniya. To shine sakaratul mauti. A lokacin za ka rikici. Ka sa abin da zai rikita ka? A lokacin za ka fuskanci reality ne, za ka fuskanci tabbas ne, shine abin da zai rikita ka. Za ka fuskanci tabbas, ba wani abin nan magu-magu. In kai na banza ne ma ka riga ka sani, ba wata magana. Wa za ka wa kuma ƙarya ta ƙare ai. Shi Allah ba a masa ƙarya. Shi yasa a lahira abin da Allah zai fara maka shine sai ya disabling ɗin makari gabar da take ƙarya a jikinka. Gabar da take ƙarya a jikinka sai a disabling ɗinta, sai ta daina aiki. Wace gaba ce take ƙarya a jikinka? Kaga dai ta zuciya ba ta ƙarya. In baka gane ba yanzu ka daure ka ce a maka kake. Ka san za ka iya daurewa ka faɗa. Bakinka in ya ga dama, musamman ma in aka kira ka. Halo, ce, dala ka yi haƙuri na tafi umra, nan ku yana Abuja. Harshe ne ya faɗa ko? To amma zuciya ta yadda? Zuciyarka ba ta yadda ba. In kai ƙarya zuciyarka ta san ƙarya kake yi. Wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum.
ظلما وعلوا.
Ka fahimta? To shi yasa sai ya zamana cewa idan ka je lahira sai a disabling harshe, sai harshe ya daina magana. Ko?
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Wata shadu To ka gani, al-yawma naktimu ala afwahihim, yau za mu rufe bakin, ya daina magana. Amma ba za a rufe ba sai ka kwatanta tukun, sai ka dan gwada. Kana ganin cewa ai Allah ma za ka masa ƙarya, ka saba mana ƙarya, shikenan idan aka zo sai ka sun ce wallahi rabbina ma kunna mushrikina, wallahi mu ba mu yi laifin komai ba. Sai Allah sai ya rufe bakin, sai ya ce al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, sai a ba wa hannu damar yayi magana. Hannun nan da ya kwashi kuɗin al'umma, hannun nan da ya kashe mutane, hannun nan da ya yi ba daidai ba, duk sai ya faɗa. Wa tashhadu arjuluhum, kafa kuma ta ba da shaida bima kanu yaksibuna, abin da suke aikatawa. To shine a nan waja'at sakratul maut bil haqqi, sai mayan baya kulawa da sana'arsa. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarabce shi ya zama mai ba da sana'a ko faɗaɗa sana'a. Ku lura da wannan da kyau. Ka ga mutum a cikinmu ya faɗaɗa sana'arsa ko ya gyara sana'arsa ko ya sai ma ka ji ya zama abin zargi. Idan aka ga yana ƙawata wurin sana'arsa, ya ce wannan ka ce ba Yahude.
Kaji wai yi da gaske shine Yahudanci. Dole ka fuskanci wannan, ka fuskanci rayuwa. Fuskantar wannan rayuwar shine fuskantar lahira. Idan baka gyara wannan rayuwar ba, to karka ce wai kana gyaran lahira. Wallahi ba da gaske kake yi ba. Masu gyaran lahira suna gyara duniyarsu.
Sha ku ci a can ba.
Su ci a ina? Kaji wai ku ci a nan ma ci a can. Ka ji mutum yana zaune a inuwa shekararsa 60 a duniya, amma bai haddace izu 60 ba, kuma bai da 60,000. Kuma yana zaune a inuwa, mutane na tafiya sana'a su je su samo abinci, yana jira su ɗan san masa. In suka hana shi sai ya ce ku ci a nan, mu ma ci a can. A gindin inuwa ake ci a can? Ai ba a cin lahira a gindin inuwa. A ina ake cin lahira? A rana. Wani ne suka yi rigima da Ibnu Sirina. Ka san Ibnu Sirin ɗan kasuwa ne, malami ne kuma ɗan kasuwa. Yana da shago, ana kawo kaya, ya yi odan kaya ana saukewa, sai aka ce hayya alal sala. Sai ya ce wa mai sauke masa kaya, to kaji ana kiran sallah. Sai ya ce, ah, to ai aikin da nake ma ibada ne, iyali na fa zan ciyar. Kai da kake da shago ba ka je sahun gaba ba, ni ka bannin gama saukewa in samu kuɗin cefa ne, sannan ya so na yi sallah. Sai Ibnu Sirin ya ce, a cikin jahilai ma akwai malamai fa. Allah ya sa mu gama lafiya. Lokaci yayi ko? Yau kaman kun ƙara lokacin ko dan ba taɓo ku ba ne. Allah ya sa mu gama lafiya. Alaikum salam. Akwai wani wanda ya aiko da tambaya, da Allah ku duba maybe a shafin Muhammad Nuru Khalid, maybe a comment din, maybe karatun jiya. Da Allah saboda mu karanta. Shamsuddin ne ya aiko da tambayar. Na.
Wannan aya ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Eh.
Wannan raqibun atid din, mala'iku biyu ne ake magana akai ko kuma mala'ika ɗaya ne ke magana?
A'a, duk wanda ka ɗauka daidai ne. In ya zama sifa ce ta mutum ɗaya, shi yasa ba a yi adafi da wawi ba, aka ce raqibun atidun. Raqibun ne atid. To amma a baya mun yadda mala'iku biyu ne ai. To kowanne daga cikin su raqib ne, kuma kowanne daga cikin su atid ne. Shikenan kawai. Allah ya samu dace. In ba ku gani ba, an gani? To, da Allah in Shamsuddin yana jin mu, da Allah ya yi haƙuri ba mu ga tambayan nan ba, gobe za mu, a ran Talata za mu ansa in Allah ya yarda. Allah ya samu dace. Liman zai mana addu'a.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.